Dan kai na ka kusan 200 ma. Amma malam, idan ka duba ka gani, da ana yin kishin da ba a yi ba, amma abin da ban mamaki yanzu sai a yi aure matsaloli. Na so ne in karanta ma mata wasiyatul ummi li ibnata inda zawaj, amma babu lokaci. Amma da na gaya muku abubuwa guda biyu yana cutar da mata a gidan aure: rashin ladabi, idan ya faɗi magana ta faɗa. Na biyu, rashin tsafta. Wata mata fara mata da wanka tun zaɓen Buhari na farko, ba na biyu. Sai ta zo ta rinka zagin mijinta: "Mijina azzalimi ne, duk wannan wa'azin da kaga yana yi wallahi na banza ne, baya son zuwa ɗaki na." Sai ya ringo wani littafi kamar sahabi kaza da ta ce sa baya son zuwa wajen ki. In auro miki mai tsafta, sai ki kamar yana wulaƙanta ki. Akan gadon ta, a nan take tankaɗan gari, a nan take tsintar wake, a nan take fiye dankali, a nan take gyaran alayyahu, a nan take aje kwanukan ta, kajin take kiwo da agwagi a nan suke bacci rana. Saboda bakan kasanta dan kitsan nan da ake yi ba ta yi. Malam Ali, na san amaryarka mai tsafta ce, dan na ga ka nuna min wani hoto na kudu kai kai wato Allah ka sa ya musu. Kuma ni zan yi wata addu'a, in Allah ya yarda, ƴan ma da za a haifa da ɗan da za a haifa sai na dawo ne musu walima. Na yi wannan fa malam a Zaria, wallahi farkon mulkin Obasanjo 99 na je wata walima, sai dai addu'a na ce to yarinyar da aka yi wannan matan da ya aure, Allah sai ta haihu. Idan ta haihu, in Allah ya so yadda, sai na zo mata yadda ko ɗanta walima. Wallahi ba lokacin ana corona nan sai ga ƴan za ta yi aure. Ni na je ma mahaifiyar, na je to yanzu ƴan ma ina jira an ce mun ta haihu, ita ma ɗan nata ina jira shi ma ya girma, shi ma in je mai walima. A to ai mutuwa nan na insha Allah ko. To iyaye na, don Allah mata a kiyaye da tsafta. Tsafta tana da kyau, tsaftar abinci, tsaftar jiki, tsaftar magana, tsaftar zuciya da ladabi. Zan rufe mana da labarin da na ba da labarin da na gani da idanuna a jami'ar, a asibitin jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Wani darakta ne, babban mutum ne, mutumin Zaria. Wallahi sai na ga ya turo matarsa, matarsa ɗaliban mace a makaranta. Ya turo ta a keke da asibiti. Ta samu ciwon kansa shekara 10, wallahi ba ta motsi. Allah ya raba mu da kowace irin cuta ce. Da na ga hajiya, wallahi zuciyata ta buga, haƙorin makanta kawai na gani na san hajiya ce. Mijin ya turo ta da yana da 'ya'ya fa, yana da ma'aikata, yana da kuɗin da za a yi mashi, amma saboda san matarsa da kan shi yake tura ta. Ka san wani namijin baya jinyar matarsa, shi lafiya da yake aure, saboda mugunta, saboda rashin amana. Da ya turo ta, yana fitowa sai ya ce mata, kin ga ko ga su shi ai da ya faɗa min wani suna a matsayin shi na ɗan wani ɗauka ta malami. Ya ce ga wane Aliyu Rashid a can. Sai ya turo ta, sai ta zo, sai ta tsaya kamar inda aka tsaye da wannan abu. Mu kuma na zaune. Sai muka gaisa, ta ce, "Malam, kuna nan lafiya?" Na ce, "Hajiya." Sai daga tana ta murmushi. Sai ta ce, "Malam, yau ku gode, ku taya ni addu'a." Ta ce ciwo ba shi da daɗi. Ta ce amma na rantse.